Ya jefar da sanda, me ya faru?
وأوجس في نفسه خيفة موسى.
Annabi Musa wato sai ya ji tsoro a cikin zuciyarsa.
قلنا لا تخف.
Allah ya ce sai muka ce ma Annabi Musa kare ya ji tsoro.
إنك أنت الأعلى.
Ubangiji ya ce Annabi Musa, yau kai ne maɗaukaki a wannan debate.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا.
Jefar da sandan Jefar da sandan da yake hannunka, talqaf ma sana'u, za ta haɗe dukkan abin da suka jefar.
إنما صنعوا كيد ساحر.
Ku sani cewa kaidin da suke yi ɗin nan, wato ba abin da zai kare su, wato innama sana'u kaidu sahir, face kulle kulle ne kawai wanda suka yi na sihiri, wato sirul, wato sirul kumul ko sirul rabbu ko upside down, sihiri wanda aka yi ba wai gaskiya bane. Ba su iya debate da annabin Allah, kai miracle ne, su kuma wato dabara ce kawai. Don haka ba a iya gwada mujiza ma annabi a ƙure shi, ba a yiwa, ba yiwa. Sai me?
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Ai mai sihiri baya cin nasara a gaban Allah.
فألقي السحرة سجدا.
Sai Annabi Musa ya jefar da sanda kawai, dukka sai suka yi sujada.
قالوا آمنا برب هارون
Awa Musa. Waɗansu malamai suka ce to daga ranar nan wato Safiya bintum Mazahib ko matan Fir'auna, ranar ta musulunta. Haka waɗansu malamai suka ce ranar ta yi imani da Annabi Musa. Tun lokacin da ta yi imani sai ta ɓoye. Sai aka zo ana ma 'yar Fir'auna kitso, mai kitso tana ma 'yar Fir'auna kitso, tana mata kitso, tana mata kitso. To ita mai kitson ɗin musulma ne, ta yi imani da Annabi Musa da Haruna. Tana tace kai, tana tace kai, sai kum, sai subule ya faɗi. Sai ta ce bi'isa Fir'auna. Da ta faɗa haka sai 'yar ɗin ta ce 'yar Fir'auna, ana kiran shi Walid bin Mus'ab. Akwai Fir'auna kafire, akwai Fir'auna mankure, akwai Fir'auna mankufe. Kun gane? Duka waɗannan arna ne wanda suka yi zalunci na duniya a lokacin. Kun gane ko? Su ne original wanda ake magana a kansu. Da haka shi ne shi Fir'auna Mus'ab bin Walid ɗin sai ya ce, sai yarinyar ta zo da gudu ta ce, "Baba, ga wannan ta ƙi ta ce ai kai ne Allah, amma ta ƙi ta ce kai Allah ne, tana da wani abun bauta." Sai ce a je a zo da ita. Shine aka zo da ita, aka mata kisan walakanci, ta mutu. To ita tun lokacin ita matan Fir'auna ta sa a zuciyarta wallahi za ta faɗa duk abin da zai tafasa ya ƙone, wallahi ita ta musulunta, duk abin da zai faru ya faru.